Yanzu wa ka zo kake tambaya? Kanka za ka tambaya, ba Ƙaura za ka tambaya ba, ba Muhammad Abubakar za ka zarga ba. Kai ne ka kai su, kai ka tambaye su nasu menene suka yi wadda yake zai raya harkan kiwon lafiya. A ina ne ka kawo likitoci guda 150 daga ƙasar waje? Daga wata ƙasa? Egyptian doctors da kake magana a kansu, waɗannan wa ya fara kawo Egyptian doctors? Ahmed Ma'azu shi ya fara kawo su. Su ma ƙwara nawa ya kawo su? Kuma kai ɗin gaba ɗaya guda nawa kai aiki da su? Duk gaba ɗayansu ba su ƙwaya takwas ba. A cikin su guda ɗaya ya rasu, amma ka ce ka kawo guda 150. Ina, a wani asibiti, da wani kuɗi? Ina budget ɗin da aka yi appropriating kuɗin aka ɗauko likita daga waje guda 150? Kuma a cikin wa'ancan adadin wa'anda ka zo ka gada, ina ce rage musu kuɗi aka yi suka dinga fushi. Sannan ka dubi kaman Bauchi, wadda muke da likitoci sama da 100. A nan asibitin Bakas kawai muna da likitoci, doctors, muna da sama da 30 a asibiti guda ɗaya. General hospitals nawa muke da su a nan Bauchi? Akwai local government ɗin da take da guda biyu, akwai mai guda uku, akwai mai duka, akwai likitoci a cikinsu. Muna da likitoci sama da 100, amma ka ce wai a jihar Bauchi a yau likitoci guda 18 ne suke duba mutum miliyan 7. Kamar ka ce mutane miliyan 7 suna kwance ba su da lafiya, kowa ciwo ya kama shi, suna zaune waɗannan likitocin su kuma aikin su ne su je su duba su. Babu mamaki, na tabbata, na rantse da tsarkin mulkin Allah, tun da Isa Yuguda ya gwamna a shekara 8 bai taɓa yin jinya a asibitin Bauchi ba.